Nazari inda waɗansu wanda zan nema in ji shawara, tunda akwai mutane waɗanda suke ko a cikinku wanda zan iya magana da su, ko kuma waɗanda ba a cikinku nan ba, wanda ko wani da aka yi maganarsa ko waɗansu abubuwa, in ganin da wata hanya, inda ni ba damuwa ne da a ce wane shine shugaba ko wane ba shine shugaba ba. Abin da na damu da shi shine a samu adalci.
Gaskiya.
Mutane waɗanda suke marasa ƙarfi, mutum yana ƙoƙarin ya sayar da tattasai ko tumatir, ko mutum yana ƙoƙarin ya sayar da shinkafa, ko yana sayar da waɗansu ko dabbobi, shikenan a zo a karya mutum.
Gaskiya.
Wannan ita ce ni mara daɗi a gona.
Gaskiya.
To zan je in sami ƙarin bayani kuma in gani da waɗansu gurare wanda ya kamata in shiga, wanda dai kamar a gurinku inda kanku haɗe yake, sai mu shawara menene kuke so. Sai in sa a rubuta takarda, sai in sa a bani takarda, ni kuma sai in tafi in je in yi amfani da ita da 'yar damar da nake.
Allah ya saka da
Ko shi wancan na Abuja ko kuma shi wannan da yake a nan a Lagos, gaya musu cewar su taimaka wa wannan mutane namu. Ni ba faɗa zan nema da su ko wani abu ba, sai dai abin ya lalace wanda na zaton dama kamar wancan abubuwan za su lalace.
Gaskiya.
So yanzu babu wani position, babu wata takarda, babu wani abu za a ce a'a, waɗannan mutanen da suke kasuwan ne, ba wai sai lallai ma 'yan arewa ba, ko da Yarbawa a ciki ko da Inyamurai ko da su waye, a ce wannan shine abin da su 'yan kasuwa suke ganin za a yi. Misali, a da an je an ɗauki census na rumfuna, in ma kafin ne a rushe ko ma baya ne, ko kuma a'a, ai akwai images na gurare, wannan gurare.